Masu haushi, kar ku kula da su. Su abin da suke kallo dan abin da ke gaban su kawai. Mu kuma abin da muke kallo ya ma fita daga Najeriya, muna duba alamul islami. Me maslahan mu dukan mu musulmi? Mu yi ta faɗa da juna, mu yi ta caccakan juna, ko mu haɗu mu yi ma juna hankuri, mu kare kanmu daga sharrin wayannan mutane. Amma wancan ku ƙyale su, shi la yusminu wa la yughni, la yuqaddimu wa la yu'akhir. Iyakan surutun shi akan Facebook ɗin nan iyakan ta kenan, ko kuɗin cefanen shi ma wata bai da.
Game da saɓanin fahimta da aka samu tsakanin Dr. Ahmad Gumi da wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna tun bayan dawowarsa daga ƙasar Iran, wanda suka bayyana zargin su ƙarara akan cewa kalaman da ya dawo yana yi akan 'yan uwansa Ahlus Sunna suna nuna cewa ya ɗauko aƙidar Shi'anci ko kuma yana tallata musu aƙidar ta Shi'anci ba tare da saninsa ba, duk da cewa Dr. Ahmad Gumin ya yi bayani ƙarara tare da barranta kanshi da aƙidar Shi'ancin, amma hakan bai kore zargin malaman daga kanshi ba, inda a cikin wannan bidiyo za ku ji yadda Dr. Ahmad Gumin yake ƙarin haske game da abin da ake tuhumar shi da shi na nuna ƙiyayyarsa ga ƙasar Saudiyya.
Wato Saudi Arabia ƙasar mu ce, ni bai tsammanin ko sarkin Saudi Arabia ya fi ni son Saudi Arabia ba. Wallahi. Kuma ban yi ɗauka a raina ba wai tashi ce ba tawa ba. Dan haife shi can ba shi ne ya sa ƙasar ta zama tafi wurin shi a kaina ba. Tunda ni musulmi ne kuma na yarda da jihadin da Muhammad bin Abdul Wahhab. Kai na ce musu wanda ban ma gaya muku cewa wanda yake da basirar sanin geography, sanin history, tarihi, ya sanin kuma nusus, in ya duba da kyau bayan ƙarni 12, bayan ƙarni 12 na faɗi tashi na musulunci har tauhidi ya ɓace. Mutum ne Azhari da hular shi nan na Azhari, malami za ka same shi a kabari yana tawassuli. Ka ji Hussein a Misir har yau. Wato malaman da ake fitarwa a babban jami'ar musulunci ta farko ta Azhar, gashi babban malami ya ilimi ya komai, amma ilimin shi bai hana shi ya gane cewa istighatha da shafe-shafe da tabarruki da matattu cewa shirki ba ne. An kai haka. Lokacin da Muhammad bin Abdul Wahab ya fito karni 12 bayan Annabi Muhammad, sai kuma sunan shi ya zama Muhammad bin Abdul Wahab maimakon Muhammad bin Abdullah. Me na ce muku? Eh, shi ne mahadin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bayani. Zai zo cika ƙasa adalci bayan ta cika jawar. Wani ƙasa ake nufi? Ba ana nufin duniya ba, ardul jaziratul arab, jaziratul arab. Kuma ya jihadin, kuma bayan shi ba wanda ya fito da tauhidi kamar shi. To yau sai mutanen da suka ɗauki tutar shi kuma su ɗin ne suke canja musulunci kaɗan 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 a gabanmu ana yi, kuma ba mai inkari. Sannan wai kuma ka zo ka ce mu ana ahlus sunna, ana kaza, ana kaza, anta munafiq, munafikin banza wanda bai mai ciwo munafiki ne. Sannan kuma wani abu mai abun karewa, ai ba abun karewa da duka malaman duniya. Na ji wasu turawa, mutum ne ya musulunta ba, mutum ne ya musulunta, abun yana mai ciwo a YouTube da sauransu. Mutane sun musulunta suna ce me haka, me maganan giya, me maganan wake-wake, me maganan sauye-sauye, me maganan kashe kuɗi a gine-gine ta tawal wani filmin ya, me wayan abubuwa, me surka shari'ar musulunci, me Garba ayi garan bawul na muqarrarat, har manhaj na makaranta a canja, a cire duk kalman jihadi. Wai duk da haka hum ala siratal mustaqim, ba za a yi musu magana ba. Allah ya ce ya allazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin yakuna ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima. Ai tsare musu, kun ga wannan wa'azin da nake yi shi ke tsare sunnar, cewa ashe ku ba mutane kuke bautawa ba, sunna gaskiya kuke so, domin da ta shafe ku, walau ala anfusikum, ko da akan kanmu ne za mu yi magana. Shi ne tsare sunna.
Domin sunna ita ce bin gaskiya, ba lulluɓe gaskiya ba. Sannan kuma sunna shine in kaga gaskiya ka faɗe ta ko ina take. Kada wani ta'aliki mai ta'aliki ya dame ku, ka ku damu da wannan fa, ni fa bai dame ni ba, don Allah. Ka ku damu da abin da suke hayaniya suke haushi suke yi. Allah shirya da mu. Saboda haka Saudi Arabia an yi university, yarinya tun daga primary har university ba za ta ga namiji ba, sai mijinta da ya zo da aka ce ya halatta ya ga fuskanta da hannu. To wannan nizam ɗin da ake batawa har an kai wurin, ni lokacin da muke Saudi Arabia, in ka je ma littafi, akwai wasu littattafai na tib, na likitanci, wani lokaci za a sa hoton mace sani abu, za ka zo ka samu an bi duk littafin da hoton mace ke an saka ink an goge shi don kan mutum ya sha'awa da, kada ya sha'awa da mace. To yanzu shine kuma aka halatta musu ikhtilat.
Yanzu ma in kai mutum ya je shago, mace take welcoming ɗin shi, tana fesa mai turare.
To suna koya ma masu su, ana kiran shi infitah, infitah. Sannan wani abu a cikin ku nan yau, da malamin addinin musulunci da ɗan ƙwallo irin Ronaldo ko menene Messi da sauransu a ƙasar Saudi Arabia, wa ya fi mutunci da daraja?
Ɗan ƙwallo.
Akwai wanda ke shakka?
Babu.
Eh?
Babu.
To, an kai ga lokacin da ɗan ƙwallo ya fi malami daraja, domin mun san malaman da suka yi magana an kulle su, suna cikin prison an kulle su. Yanzu haka da nake magana. Ina Salman Auda, babban malami. Ɗan ƙwallo ya fi daraja, mawaƙiya mai tsiraici ta fi daraja kan malami. A wai sai duwai mu ɓoye wai menene sunna? Wace irin sunna? Sunna shine ɓoye gaskiya. Sunna shine muwalatul kuffar. Sannan wani abu, wani yake gaya min labari. Kun ga CIA ba ƙaramin suna da mustashriqun wanda suka karanta addini da kyau, kuma yanzu suna yaƙin mu ne da addinin mu. Sannan suna samun sufaha, wawayenmu suna musu aiki. Suna samun wawayenmu suna musu aiki. Wata rana ina soja, ina Lagos, sai na zo Kaduna, sai na samu malam, sai ce ya dama akwai wasiƙa yana so ya bani in zan tafi. A gaba na ya ɗauko ta ya tarjama ta, da larabci take takardan, da larabci ya tarjama ya karanta mu. Me takardar nan ta kunsa? Ya ce ba zan faɗi ƙasar ba, amma ƙasar Larabawa ce ita suka aiko mai takardar cewa gashi sun samu intelligence, ilimi, cewa Gaddafi shi nake Gaddafi shi ke taimakawa ‘yan ƙalaƙato. Marwa, Buba Marwa ake kiran shi Mai Tatsi ne. Saboda haka Najeriya ta kiyayi Gaddafi. Malam ya tarjama ya yadda, domin daga yadda aka tura mishi da ya tarjama lokacin Buhari shi ke soja mulkin Buhari, sai ya bani. Ni kuma da na je Lagos na tashi na je lokacin ADC shi abin nan Jokolo, Major Jokolo, shi yana nan da rai ma. Na je na ce shiga takarda malam ya kawo, na bashi cewa a ya tara da Gaddafi. Wato sai daga baya akwai cikin yayyena da muke magana, wallahi daga gaya mishi ce wannan takarda ai CIA ce, CIA.
Domin abinda suke tsoro, Libya ƙasa ce mai ɗumbin kuɗi, har sun rasa abinda za su yi da kuɗin, sun rasa. In Gaddafi a Libya ya haɗu da mutanen Najeriya, ga mu da yawa, mu ma ga mu da ƙasa da dukiya, muka haɗu muka yi koda economic, ba ECOWAS ba, economic cooperation, Najeriya da Libya kawai, za su ji daɗi, za mu ji daɗi, kuma za mu yi ƙarfi. Saboda haka suna ƙoƙarin inda za a yi ma shugaban ƙasar Najeriya, gashi musulmi, kada ya haɗu da na Libya, a ce ai shi ne ma ke kawo maka tarzoma cikin me, cikin ƙasa. Ya ku ga wani abu, ku yi fast forward. Lokacin da Abacha ya zo, Abacha ya gane dai Turawan nan su ne maƙiyanmu. Abacha fa da kuke gani, ta yaya ƙane da marasa don ya daɗe cikin mulki, ya ce in dai muna so mu ci gaba, matsalar mu ya Turawan nan. Allah ji kanshi. Shikenan, Gaddafi bai shigo ƙasar nan ba lokacin shi, har yamma mutane sallah a Kano ko? To sai ta da hankalin Turawa cewa to bai kamata mutumin nan ya rayu ba, tunda sun haɗu. Abun haɗuwan nan da ake ɓatawa, sai gashi me an haɗu. Wannan Gaddafi, kuɗin da ke hannun shi da kuma yawan mu da kuma mulki, in mun haɗe. Kun san Gaddafi, inda an mai magana mai kyau ma, duk wata university a ƙasar nan zai ce ya ɗauke kuɗinta. Su malam aka aika su gaya mishi lokacin da yake da wani green book. Daga zuwa kawai sai ma malam magana, nan take suka aiko jeep, Land Cruiser Toyota guda shida, ya ce ya aiko su, ya ce a zuwa dinga wa'azi, ana yi ma mutane wa'azi. To wannan kuma wani labari daban ne, domin daga baya an zo ana neman motocin, ɗaya kawai aka iya samu. Yana buƙatar wanda zai nuna mishi hanya, yana buƙatar wanda zai, amma yana da zuciya ta aiki. Shikenan, da ya zo Najeriya, shikenan, kamar Abacha yana signing death warrant. Sai kuma Abacha ya gane wannan abubuwan da ake ga Abacha loot, Abacha loot, kuɗin Najeriya ne. Yake gani in yi basu a nan za a sace su, domin ya san kowa ɓarawo ne. Ya ce da bari ya ma mutane investment a Western banks, ana kuɗin Najeriya ne. To dai ɓata da Turawa, sai ya ce to bari mu mai da kuɗin nan su Eastern country, su China, su Singapore, su Malaysia da sauransu. Ƙoƙarin transfer kuɗin nan shine Turawa suka ce a'a, to ba za mu bar wannan ya rayu ba, dole a sa mishi guba. Sai kuma su yi dirasan rayuwarka, su ga yadda za su shigo maka. Kasan kowane mutum, an ce mutum nawa ne? Tara ne bai cika nawa? Sai su san yadda za su bi ta rayuwarka su gama da kai. Abin da sa nake baku labarin nan, wayannan masu haushi, kar ku kula da su. Su abin da suke kallo dan abin da ke gaban su kawai. Mu kuma abin da muke kallo ya ma fita daga Najeriya, muna duba alamul islami. Me maslahan mu dukan mu musulmi? Mu yi ta faɗa da juna, mu yi ta caccakan juna, ko mu haɗu mu yi ma juna hankuri, mu kare kanmu daga sharrin wayannan mutane? Amma wancan ku ƙyale su, shi la yusmin wa la yughni, la yuqaddimu wa la yu'akhir. Iyakan surutun shi akan Facebook ɗin nan, iyakan ta kenan, ko kuɗin cefanen shi ma wata bai da. Amma yana yi wa CIA aiki. Duk wanda ya kalima ko ya wani abu na raba wannan al'umma, a yanzu nan CIA yake wa aiki, ya sani ko bai sani ba. Yanzu magana mun yi wa atasimu wala tafarraqu. Saboda haka mu kira mutane bil husna ila al i'tisam, ba mu kira mutane ba ila al furqa. Mu kira su ila hablillah. Hablillah muka ce a kira su, ba zuwa wani abu ba, ila hablillah, amma bil husna, bil mau'izati al hasana.
Mutane, lashin mutane, tunda mu alhamdulillah Allah ya nuna muna hanya, to mu kira mutane ta hanyar mai kyau, mu jawo hankalinsu, mu rage tsananin abin da ke raba mu, mu riƙa kusantar da su a hankali a hankali har su zo mu zama tsaya. Abin da ake so kenan alamin islami yanzu. Shin kuma bai ishe mu ba hujja yanzu abin da ke faruwa a Falastin? A yanzu nan da yake faruwa a Falastin, ana kashe mutanen nan, kuma kun ga Allah na ba su nasara ko? In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas ko? Allah su ma yana ba su nasara, ba wai Yahudu kawai sun same su ne haka ba. Kuma ka duba mutumin da America ke bayan su, ta ba su jiragen sama, ta ba su komai na kayan yaƙi. Bom ɗin da aka jefa a cikin Gaza cikin wata ɗaya, America bata jefa shi ba cikin shekara 20 a Afghanistan. Bom ɗin nan da za a jefa shi, la qaddar Allah, a ce matsalan nan kusa da unguwar shanu, dukkan mun nan sai mun kusan sati ɗaya ba ma jin magana. To ka duba yadda aka dinga jefa musu mutanen nan, amma duk da haka akwai mutane rijal har yau musta'iddin, sai da su yi shahada, amma za su kashe mutanen nan. Kun gane? Yanzu wannan irin lokaci ne wai za ka zo ka ce ana salafi, laisu ala din, ala manhaj. A cikinmu nan masu da'awan ahlus sunna, ba ku lura duk su ne manya-manyan munafukan ba? Nan mun soki 'yan ɗariƙa, nan mun soki 'yan shi'a, nan mun soki 'yan gargajiya, ba wanda ba mu soka ba. Gwamnati ma ba mu soke ta ba, da mai bindiga da sojoji. Amma dukansu wasu su gyara, su gyara wani abu, amma ko kun ji kaifin ƙoƙarin aibanta ni da sharri, wayannan sun yi kamar yadda ahlus sunnan nan, 'yan ƙananan ahlus sunnan nan suke yi?
Ba su yi ba.
Kun lura?
Haka ne.
To munafukai ahlus sunna suke. Kun fahimta? Kuma tun kafin in zo, da jin zan zo suka fara yan abin nan wasa kukarsu. Ni ban san ma ashe wayansu su sukan zo su same ni a Makka, ashe tajassus suke zuwa suna ƙoƙarin su yi recording abin da na faɗa. Kana ganin su haka. Saboda haka cikin su ne munafukai suke. Su wancan ai ya nuna biɗa shi, ya nuna komai, baka tsoron cewa bai ɓoye abin da ɗin shi. Ya bai tsoron shi. Muna roƙon Allah duk ya shiryar da mu, amma sha'anin munafiki yana da wahala. Domin hasada, hasada ke cin su. Hasada. Saboda haka da kun ji wani yana babatun shi, ku ƙyale shi. Wannan ba zai hana mu insha Allah kuduman mu ci gaba da abin da ya kamata mu yi ba, haɗa kan al'umma. Mu gaya wa mutane abin da yake wa qulu lin nasu husnan wa aqimus salata wa atu zakka. Mu gaya wa mutane magana mai kyau mai daɗi domin mu zo mu dawo mu haɗa kanmu. Wallahi abin da ke gabanmu, abin da ke gabanmu ya fi ma ƙarfin shugabannin. Abin da za a kashe mutane a Gaza, ko ga ƙasashen Larabawa, duk shugabannin sun yi tsit. Kisan da har wayanda ba musulmi ba irin su South Africa da sauransu, hankalin mutane ya tashi. American nan fa akwai wata ta billo ta ce ba ta iya bacci domin ba ta iya sawwara 'ya'yanta ga sunan ƙarƙashin an jefa musu wani suna ƙarƙashin. Amma ƙasashen Larabawa sun yi me? Sun yi tsit. Kun san me yasa? Muwalatul kuffar. Sun jibinci, sun rungumi kafirai, kuɗinsu na hannun kafirai, security suna hannun mai kafirai, komai nasu, makamansu ba sa yi, yana wa yake musu makamai? Kafirai. Wannan muwalatin nan da Annabi ya hana shi suke yi. To ya malamansu suka yi shiru game da muwalatul kuffar? Amma sai su dame mu, a'a Shi'a ya ce kaza, Sufi ya ce kaza, don an rena wayannan ne. Domin muwalatul kuffar ashaddu kufran min ayyi shay. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum muwalat. Haka suka yi zama. Su kaji sun tsit. Kuma shine danne kan shugabannin Larabawa.
Su ma sha'ab ɗin Laraba sun fara gane shugabanninmu hawana suke kiransu, hawana, sai la'anarsu suke yi. Ula'ika alaihim la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasu ajma'in, sai la'anarsu suke yi. Saboda haka duk abin da zai kawo haɗin kai na musulmi kuma mu gyara kanmu, mu tuba zuwa ga Allah, shine mafita gare mu. Mu sa tsoron Allah cikin al'amarin da muke yi.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulmin baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa nan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da.